Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man tabi'a huda. Zan so na fara magana na da shimfiɗa akan abubuwa guda huɗu waɗanda su ne matakai da ake bi kafin a bayar da fatawa a mahanga ta shari'a.
Na'am. Na'am.
Wato duk lokacin da mutum zai ba da fatawa a mahanga ta shari'a, da akwai mataki na farko da ake kira da suna mataki na taswirul mas'ala, at-taswir.
Na'am. Na'am. Mm.
Sannan mataki na biyu shine matakin da ake kira da suna at-takyif.
Na'am.
Sannan mataki na uku shine matakin da ake kira da suna al-hukum.
Na'am.
Sannan mataki na huɗu na ƙarshe ita ce fatawa ɗin.
Na'am.
Kenan duk lokacin da aka yi tambaya akan wata mas'ala daga cikin mas'alolin addini, wanda zai ba da fatawa dole ya bi wa'annan marhaloli, ya fara sawwara mas'alan, ya fahimci suran mas'alan ma yaya take tukunna.
Mm. Na'am. Na'am.
Sannan idan ya fahimci abin da ya faru, haƙiƙanin abin da ya faru, yadda malamai suke cewa alhukumu ala shai'i far'un an tasawwurihi, hukunci akan abu wani reshe ne na yadda ka suranta abin ka fahimce shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Kenan ya zama marhala ta farko ta fatawa shine at-taswiru din, ka samu ingantacciyar sura da hoton abin da ya faru din.
Na'am.
Sannan marhala ta biyu sai at-takyif. Shi at-takyif shine wannan sura da ka samu na wannan mas'ala da aka kawo zaka ba da fatawa a kai, ka kayyafa ta akan wane babi zaka aje ta.
Mm. Mm.
Zaka aje ta ne a babin, a misali babin kasuwanci ne, babin aure ne, babin saki ne, babin kome ne, da dai babuka na fiƙihun musulunci.
Na'am.
Sannan bayan ka samu ka aje ta a babin da ya dace, idan ka yi daidai to shine za ka kai ga kuma marhala ta uku, marhala ta alhukum.
Mm. Na'am.
Menene hukuncin mas'alan?
Na'am.
Bayan ka fahimci hukuncin mas'alan, to sannan tsugunna bai kare ba.
Mm. Na'am.
Sannan kuma za a fahimci za ka kai marhala ta huɗu, wata fatawa za ka bayar. Domin bayan sanin hukunci, fatawar tana iya canzawa kuma saboda saɓanin al-ashkhas wal ahwal wal azman wal amakin.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Duka waɗannan abubuwa sukan sanya ainihin fatawa ta sha bamban daga wannan hali zuwa wannan hali. Na yi wannan
Malam, ka faɗi wasu azman da amshkas, me yake nufi da Hausa kenan malam?
na'am, ma'ana za ka iya ganin a wani wuri zamani yakan sanya fatawa ta canza saboda yanayin zamani ɗin.
Na'am. Mm.
Hukuncin yana nan yadda yake bai canza ba, amma yadda za a yi tatbiki a aiwatar da fatawan, tasiri na zamani yana iya shigowa, kamar yadda kuma wurare, garuruwa, shi ma yakan yi tasiri wurin yadda za a aiwatar da wannan fatawa a ko wannan hukunci.
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
Hakan nan kuma mutane, bambancin mutane yakan yi tasiri, kamar wanda yake yana da kuɗi, yana da dukiya, yana ganin in ya sha azumi dan an ce ya ciyar da mudun nabi 60 ai ba wani abu ba ne.
Na'am.
To ana iya bashi min babil fatawa ba min babil hukumi ba, cewa yanzu an bashi fatawan yin azumi 60, duk da yake hukuncin idan ya ciyar 60 din ma ai yayi.
Mm. Ya wadatar. Na'am.
Na'am, saboda haka kaga al-ashkhas yakan iya yin tasiri. Sannan al-ahwal, halin da ake ciki, ana iya cewa hukuncin yin sallah a tsaye wajibi ne, amma saboda halin rashin lafiya an ba shi fatawan yayi ta a zaune ko a kushin gida ko a makamancin haka.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan abubuwa ne da ya kamata duk lokacin da za a ba da fatawa a mas'ala daga cikin mas'alolin addini a yi la'akari da waɗannan matakai har a kai mataki na huɗu domin fatawa ta fito yadda ya kamata.
Na'am.